Ne a taron ƙarawa juna sani na ƙasa wanda aka shirya domin tunawa da ranar sojojin ƙasar na shekarar 2026 a Abuja. Ya bayyana cewa ma'aikatar tsaro a ƙarƙashin gwamnati mai ci tana nuna fifiko kan jin daɗin sojoji da inganta aikin horar da su da kuma faɗaɗa aikin samar da tsaro na cikin gida domin tabbatar da ɗorewar tsaro a faɗin ƙasar. A cewar sa, ci gaba da tsare-tsaren dokoki na farfaɗo da masana'antun tsaro na cikin gida da ƙarfafa gwiwar kamfanoni masu zuba, wato masu zaman kansu, da samar da ayyukan yi da ƙarfafa abubuwan cikin gida tare da rage dogaro da kan ayyukan na ƙasashen waje. Canan kuma daga ɓangaren siyasa, mai magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya, Bolaji Abdullahi, ya bayyana cewa babbar manufar jam'iyyar adawa ita ce kifar da shugaba Bola Ahmed Tinubu daga kan mulki. Bolaji Abdullahi ya bayyana hakan ne yayin da ya zama, wato ya bayyana cewa ya zama dole domin ceto Najeriya daga abin da ya bayyana gazawa a fannin mulki da ba a taɓa ganin irinsa a tarihin Najeriya ba. Haka kuma ya zargi gwamnati da yin dokokin bogi da majalisar dokoki ta ƙasar wanda ta amince da su, abin da ya ce bai taɓa faruwa ba a tarihin Najeriya. Kakakin na ADC Bolaji Abdullahi ya ce babbar manufar jam'iyyar adawa ita ce kifar da shugaba Bola Ahmed Tinubu daga kan karagar mulki, musamman a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Canan kuma wata babbar kotun jihar Rivers ta bayar da wani umarnin wucin gadi na dakatar da yunkurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi. Cikin hukuncin da ta bayar a wato a birnin Fatakwal, kotun ta dakatar da kakakin majalisar dokokin jihar Martin Amaewhule da kuma wasu mutane da aka kai kara. Rahotanni sun rawaito cewa dai haka kuma a karar akwai akawun majalisar da alƙalan alƙalan da alƙalan alƙalan jihar daga yunkurin tsige wannan gwamna. Haka kuma kotun ta bayar da wani wato keɓantaccen umarni na hana alƙalin alƙalan jihar, mai shari'a Simon wato Amadi, karɓar wani ƙorafi ko kuma miƙa shi ko kuma duba wata buƙata ko kuma wata shawara da ta jibanci batun tsige gwamnan daga majalisar dokokin jihar har zuwa nan da kwana 7 masu zuwa. Tunan kuma dan gidan jagoran adawa na Uganda ya ce sojoji da wasu jami'an tsaro na musamman sun sace yayansa daga gidansa da ke Kampala. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Solomon Kampala ya bayyana cewa dai an ɗauke Bobi Wine da kuma wato babarsa tare da kai wasu boyayyun wurare wanda har yanzu ba a sani ba. Wani makusancin Wine dai ya shaidawa majiyar mu cewa jami'an tsaron sun shiga gidansa da ƙarfin tsiya, sannan kuma suka ɗauke su a wani jirgi mai saukar ungulu. Tun da farko dai Bobi Wine ya soki ingancin sakamakon farko na zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Alhamis, wanda ya nuna shugaba Yoweri Museveni ne ke kan gaba da gagarumar tazara, yayin da wato aka kusan kammala ƙirga ƙuri'un zaɓen da aka kammala. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana sunayen mambobin kwamitin da zai jagoranta wanda zai tafiyar da zaman lafiyar Gaza. Daga cikin mambobin kwamitin da har da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair, sai kuma sauran waɗanda suka haɗa da wato surukansa Jared wato Kushner da kuma wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya wato Steve Witkoff da kuma shugaban Bankin Duniya Ajay Banga. Fadar gwamnatin ta ƙasar Amurka ta bayyana cewa dai akwai aiki na musamman na kowanne ɗaya daga cikin wato mambobin kwamitin da zai yi domin taimakawa zaman lafiyar Gaza da kuma wato dawo da kwanciyar hankali a wannan yanki. To ƙarshen takaitaccen labaran kenan, kuma da fatan za ku tara da mu an jima domin jin mu da bitar rahotannin mako. Suna na Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.
Waya aka kira a waya, aka ce wannan ai sai a ɗauka ba mu san me muke ba. Ya za a ce Bobi Wine? Aka turo min da muryar ta ma. Na ce to Allah ya yarda, ai haƙuri, za a gyara saboda ban ma.